Kin tattare min ɗaki na, kin share shi tsaf. Inda ma na kwana biyu ban gyara ba, duk kin gyara min, Amira. Na gode, Allah ya miki albarka.
Haba Umma. Yanzu dan na miki aiki ne sai kin min godiya?
Amira, godiya ai dole ne. Wannan shine yaba alkhairi. Yanzu kin ga ki tashi ki yi haramar tafiya gida. Kin ga yamma tana ƙara karatowa, kin ji ko? Me ya faru, Amira? Na ga na miki maganar ki je gida yamma ta karato sai ki yi shiru, yanzu kuma gashi kin sunkuyar da kai, wani abu ne?
Akwai abin da take jira, Umma. Idan ma za ta tafi, to sai ta samu ganin abu.
To fa. Menene shi, Amira?
Umma, ƙyale shi kawai, faɗa yake yi.
Umma, kin ga tana da rana ba ta so na faɗa ko?
Kin ga Amira, faɗa min menene? Mubarak, faɗa min.
Umma, ƙyale shi, yana faɗa ne kawai.
Au, haka ma za ki ce? Za ki rantsi da Allah ban yi magana da ke ba lokacin da kina shara?
Mubarak, faɗa min menene?
Umma, ya kamar kike jira. Idan har za ta fito sai ya dawo.
Allah sarki Amira, kuma kina da gaskiya. Mubarak, kira shi a waya mu ji, na ga yau ya daɗe bai dawo ba.
To, Umma, ni zan tafi, sai da saƙon.
A, zauna, ba inda za ki sai na kira shi. Jira na kira shi.
Umma, sai da saƙon.
To Amira, ki gaida gida, kin ji ko? Na gode. Mubarak, Amira tana son Kamal. Ranar da aka sa masa rana, to ya za ta ji kenan?
Umma, haka shi ma ya kamar yana son Amira. Ba na tunanin son da Amira take ma ya kamar zai fi wanda yake yi mata.
Allah sarki, Allah ya nuna min wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Da ya me kenan?
Ai komai nashi ma burge ne yake, saboda idan ka duba shi ko da yaushe zaka gan shi tsatsaf, gashi ya iya wanka, sannan kuma ya san mutuncin jama'a.
To ai shi ma Umar ɗin abubuwan da ka lissafo a kan shi, shi ma yana da su.
Allah ku?
Yi mana.
Na gode, Nasir.
Gaskiya ne, da walakin goro a miya. Shi yasa yarinyar nan Bilkisu duk inda muka haɗu sai ta tambaye ni na Umar.
Kai, ban san sharri ba.
Wallahi ba sharri ba ne, ai ka san ba ma irin wannan wasan da kai.
Ni ma ta taɓa gaya min cewa Umar ɗin ne yana burge ta, na ce mata wani Umar, sai ta ce min Umar Abdullahi.
Kai, sai su gama.
Kamar ya kenan?
Ba ta su nake ba.
Wai kai Umar, me yasa a cikin mu kowa yana da budurwa amma ban da kai?
To me? Ai ba dole ba ne tunda ba farilla ba ne.
Eh, ba farilla ba ne, amma yana da ɗaya daga cikin jin daɗin duniya.
Gaskiya yana gabe da lafiya, sai mun je an sa an duba shi.
Gaskiya ne Hafiz. Ya kamata tunda gidan ku ɗaya ne, ya kamata ka sa a yi mana bincike a kan shi.
Kai ko? Wallahi, amma dai bari. Za mu haɗu.
Ya mai jiki?
Allah sai ya da sauƙi wallahi har ya fita ma.
Alhamdulillah. Haka ake so. Dama na je nan sama ne wurin ƙawata. Sai na ce bari in biyo in ga da jiki.
Amma ki kira wayar shi mana.
Umar, in dai zan kira Safwan, in ya ga namba na ne ko zan kira su dubu ba zai ɗauka ba.
Wace ce ita a cikin masu zuwa duba shi? Baka ba amsa ba, Umar.
Duba jikin Safwan? Sai an aike ni? Sai an sa ni? Wace ce ke?
Sosai kuwa, mun baki da hurumin da zaki zo ki duba jikin Safwan, ke waye?
Ke Afnan, bari ki jin gaya miki. Sandan maharbi baya taɓa razana zaki. Baki isa ki hana ni zuwa wurin Safwan ba, wai ma tukunna in tambaye ki wace ce ke a gurinsa. Har da kika isa ki zo ki hana ni zuwa wurin Safwan.
Afnan, dan Allah ku yi haƙuri. Ko ba yara ba ne. Dubiya ta zo, dubiya kuma ba zai zama laifi ba.
Dubiya ko munafinci, To bari mu gwada miki cewa wane ne ni a gurin Safwan.
Kika mare ni? Bari ki ji in gaya miki, kar ki sake. Ni ba sa'aiki bace. Dan na yi shiru, na ƙyale ki.
Kai, kai, kai!
Ba ki da hankali ne?
Ita za ka fara yi ma wannan tambayar. Safwan, mari na fa kai.
Ramawa zaki? Saboda dama na ga take-taken naki. Ba ki da hankali. Me ya kawo ki gidana?
Ka zo duba jikinka ne yaya.
Ce miki ne ina son ki zo ki duba jikina? Ba na so, kuma daga yau kar in ƙara ganin kin tako kafanki cikin gidana. Kin ji ko?
Ki haƙuri. Wallahi ban ji daɗi ba har cikin zuciyata. Amma dan Allah ki haƙuri. Kin san manya ne. Zan taka miki. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Sannu. Daga ina?
Baya nan ne?
Na kwance ya faɗi. Bayar Allah, ya zaɗa ki shigo gidan mutane har kina canza TV channel, kuma ina tambayin ki kina gaya mai magana.
Wai ma tsaya, kina tambaya na daga ina?
Gaskiya ne tana da kyau, ya kamata a yi da ita don ta yi kama da irin matan da kake so.
Wai dama Yusra, haka abin yake?
Sadiq, inda ka san farin cikin da ke cikin raina.
Idan aka ce an shigo fagen soyayya, to babu maganar raini a ciki.
Ina gode wa Allah da ya sa abin da na daɗe ina muradi yau ya zo hannu.
Gaya masa karatun don ya kamata ya haddace.
Dala, kin san Anisa ko? Ina so in san abubuwan da ya shafe ta ne, kamar wani abu da take so na more rayuwa.
A iya sanya da Anisa, ba abin take buƙata yanzu sama da babban waya.
Wani asibiti? Manal Hospital?
Wayajiya, ina Yusra? Na ga kamar bata zo asibitin nan ba.
Ba shi kayan, ina kuwa za ka je? An sallame ka ne?
Na sallama kaina.
Dan ka bari Hassan.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Sanda aka kawo ni nan kana nan ne? Da Allah malaka ka wuce mu tafi.
Wallahi sai na ci min buri na akai. Wace kenan? Ni fa sa'in da kake min ya fara yawa. Abin da ya dace da kai kenan. Saboda ruwa zaka bata kuma ba sha zaka yi.
In har kina da wanda kike so, ki yi maza ki gabatar da shi a gaban mahaifinki. Shi ne zaɓi na.
Ashe akwai abin da zan nema a gidan nan har ya fi ƙarfi na a hana ni?
Baba, wayannan abokanan Sadiq ne?
Babban bala'in da yake damuna.
Baba, wani abu ne ya faru?
Ina jin raɗaɗin irin labarin da aka zo min da shi. Don haka ni ma wannan abin waje na haram ne, ban amince da shi.
Malam, kai ne kake neman Yusra, ba za ka ganta ba.
Saboda me?
Saboda an mata miji.
A yi kwana a yi tafsi, bubzu aure zai yi.
To ina jin ka aure za ka yi sai aka yi.
Fari matan mai kuɗi.
Wai kai dan buzun, me yasa kake haka ne dan Allah?
A duniya kowa na da zaɓin shi, na yi dacen so, ke ce zaɓina. Zaɓin so, zaɓin so.
Ni shaida ce akan yadda kake kafa-kafa da taka tsantsan akan Hafsa. Alhaji, lafiya?
Gaskiya ni ban sani.
Faɗa musu gaskiya a yanzu akwai matuƙar haɗari. Amma insha Allahu nan ba da daɗewa ba, dalilin da ya sa ni haka zai bayyana. Ina da hujja mai matuƙar ƙarfi.
Ya nuna min cewa tana ɗauke da ciki wata 1 da 'yan kwanaki.
Hafsat ta ɗauke da juna biyu ta 1 da 'yan kwanaki? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai ina kika samu wannan cikin ne wai kika mutu cikin wannan gidan?
Hafsa, waye miki cikin ne?
Ni ne na yi mata ciki.
Riga ka gama da shi. Abin da ka ce ya yi, shi zai yi.
Da abin ya tsaya akan dukiya kawai.
Kana mamaki ne? A matsayina na matan shi ba zai iya gaya min ba?
Tuba! Alkawarin da zuciya take ƙwaƙwalwa wani lokacin ba lallai ne wanzu ba, domin kuwa ƙwaƙwalwa layin ta daban, haka na zalika zuciya layin sa daban. Tabbas idan dan adam yana tafiya da kaddararsa, babu makawa sai ya same shi. Wanda ya jure kuwa shi kan more rayuwa, har kazalika mai haƙuri yakan dafa dutse ne ya sha romansa. Masu iya magana na cewa mai rabon ganin baɗi shi zai ga gobe. Haka zalika wanda ya ɗauki hannun hagu ya ɗora kan hannun dama, tabbas ya san zumuntar da yake ɗorawa. Ina ne inda gizon yake sakar kuma ina yake tsayawa? Shin laifukan da 'yan adam suke aikata lokacin yakan kai su su fahimci cewa tabbas wannan hikima ce ta situ ba. Haka zalika abin da ka aikata ana cewa yana bibiyar ka ne. Kaddara ta ce ta zo mata ba a lokacin da take tsammani ba. Kaddara ta ce ta zo mata a daidai da duk makusancinta zai iya gudunta. Kaddara ce ta zo mata a dare ɗaya. Kaddara ta ce ta taddaita ba a inda take zato ba. Tuba!
Kasancewa ni ne uban ɗan da yake cikin cikinki, hakan zai samar musu da sauƙi da kuma salama a cikin zuciyarsu.
Kamfanin Toron Giwa Production suka ɗauki nan muku wannan katon shirin, labari da kuma tsarawa Malam Hassan Toron Giwa, mashirin shirin Adam M Bala, wanda ya ba da umarni Abdullahi Abu Uku.
Ina jin idan aka ce mutuwa ta riga ɗaukan ki, shikenan na rasa matar da zan
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Wasiƙa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai dinga zo muku duk ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Tuba!
Kai, ni fa duniyan nan ta ishe ni. Kawai kiriki mutum yana zaune. Idan ka je aiki sai a ce ka je ka nemi aiki ka rasa, sai a ce ai kana zaman banza. To kana zaman banza shikenan baka samu aiki ba sai ka je ka kama yi a wani guri dan ka zama dangayi.
A to mu duk mai ganin mu a banza ma shi ya damu kansa. Saboda mu ma a banza muke kallon sa.
Wallahi ni idan da ni ne nake da girman ka bigi, wallahi ko dukan mutum zan yi da kai, wallahi na dinga dukan mutane ina samun kuɗi kenan. Amma kai sai dai a nemo a baka.
Oga duka.
To bigin da matsoraci ne in ya ga mata, ina ga kace da ki maza. Rannan ma da aka tare shi wanda ya ga ba zai iya kuma kai. Oga kai kaga wata ƴar shila?
Ubanka. Wannan yarinya ce mai shila? Kaga budurwa cikakkiyar budurwa ka ce wani shila?
Oga kada ka ce yas.
Lafiya malam zaka tare ni? To ya aka yi?
Lambar waya ce kawai da ake bani.
Namba ta kuma?
Saboda ina so. Kai bigi.
Oga.
Samun 11 na. Allah ya kira a nan wurin. Ke kyakkyawar yarinya ce. To ta yaya ma za a yi wani namiji ya ganki har ya sake ya bari ki wuce ba tare da ya kula ba? Shi duk abu da kike kallo mai arha yawan kwastoma garai. Duk abin da yake da kyau dole ne a taya shi.
Oga ta faɗa.
Haka ake so. Ke? Ni ke watsaki?
A oga,
Kyale ta tunda mun riga mun samu abin da muke so.
Ku ci da Allah.
Allah ya isa.
Ni ke wa Allah isa? A ƙyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta. Za ki san waye kike wa Allah ya isa, ai akwai haɗuwa, za a haɗu wata rana. Za ki gane waye ni.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salma. Sai yanzu kika dawo? Amma ya na ganki wata iri haka?
Kuma Safwan ne ya mun wulaƙanci.
Allah ya ƙara. Ai kowa sirariya ya san za su da ruwa. Ta riga ta san matsayinta a wajen Safwan. Ta san cewa Safwan baya tare da ita a yanzu. Nami za ta je inda yake.
Kuma fa gaskiyar shi. Ke me ya kai ki wurin Safwan?
Umma, ba da manufar soyayya na je wurin Safwan ba. Baya da lafiya ne har an kwantar da shi a asibiti. Shi ne fa na je gaishe shi.
To ai gashi nan, garin yin abin arziki ya zame miki tsiya. Gobe ma kya ƙara zuwa inda yake. Salma, kamar da jaka fa kika fita.
Zafin abin da ya mata ne sa ta baro jaka a can ko?
Wallahi ba a can na baro jakana ba, na manta a napep ɗin da na shiga ne.
A napep?
Eh.
Na wayanki?
Yana cikin jakana.
An kashe wayan fa.
Eh, dama ba caji, a kashe take, shi yasa na sata a jaka.
Normal wallahi, ya aka yi?
Wallahi normal, na amso wayan nan ne wurin caji, na ma ga kira da yawa.
Wataƙila masu ita ne suke ta kira.
Ai kuma gashi wayan a kulle yake, balanta na in kira.
Saurin me kake yi? Muna nan ma za su iya kira. Wannan waya mai zafi haka, da hannun wasu mugayen ma ta faɗa, da yanzu an ci kasuwanta.
Bilal, gida zan je in ɗauko jakarta tunda na ga layin da ta sauka, zan je in kai mata.
A to mu je raka kama.
Ok, to normal ne, mu je.
Na san dole za ki shiga damuwa akan ɓatar wayan nan. Amma kun ƙara kira kuwa?
Umma, na haƙura da wayan nan, sai dai in yi fatan Allah ya bani wani. Domin da za su bani wayan nan, Umma, kiran da ake ma wayan nan ya kamata a ce sun ɗauka sun gaya min inda suke in je in amsa wayata.
Gaskiya na yi baƙin cikin ɓatar wayan nan, Salma. Duka duka yaushe kika siye ta? Nan fa kika matsa. Sai an baki dashin nan. Har da nawa duka kika haɗa kika siye wayan nan, gashi yanzu an yi asara.